Ma fa ta ɗau ɗumi da zafi zafinta. Sabida haka a wannan lokacin kuma wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban wato ɗariƙar Kwankwasiya kuma ɗan NNPP, wanda wato ludayinsu yake ke kan dawo a siyasa a yanzu, inda ya wani kalamai bayan da ya karɓi sifika, inda yake cewa wato a duk Kano babu wani sarki, duk wani sarki ba sarki ba ne inda ba wato Sarki Sunusi na biyu ba. Shine wanda aka riga aka sani, wanda shine kuma yake cikin gidan sarauta ta wato gidan Dabo. Wannan abubuwan wato da Kwankwaso ya faɗa ya ja hankalin mutane da dama, inda wasu suke ta magana a kai. Wasu a tunaninsu dai ana da sarki biyu. Shi kuma wato Kwankwaso yana magana ne da cewar sarki fa ɗaya fa ake da shi fa a Kano fa, babu wani kwane-kwane, babu wata kwana. Duk wani sarki in ma yana ɗaukan kansa sarki, to sarkin boge ne. Wannan batu dai yana nan yana ta zagayawa wato a social media, inda ya tashi hankalin wasu. Wasu kuma suka ce to ai dama wato Sarki Sunusi suka sani, wasu kuma suka ce a'a, Aminu Ado suka sani. Don haka dai Kano tun wancan lokacin da aka zaɓi Abba Gida Gida, inda kuma ya sauke wato Aminu Ado, sannan kuma aka maida Sarki Sunusi, wanda shi ma a wancan lokacin Ganduje aka sauke shi. Wannan shine ya jawo ainihin inda ake tunanin ana da sarki biyu, kamar yadda aka taɓa yi wato shekaru da dama, kusan ka iya cewa shekara kusan 800 an taɓa yin Nawata da Gawata, amma su sarauta suka yi a tare amma ba tare da rigima ba. Don haka kuma su tagwaye ne. Don haka da suka mutu ne ma aka haɗe wato tagwayen masu guda biyu, kowa yana da mashi guda ɗaya, sai aka haɗe su aka ɗaure. Shi ne wannan tagwayen masun da sarakunan Kano suke riƙewa ake ganin darajar shi, na Nawata ne da Gawata, kuma sarakunan guda biyu ne a lokaci guda. To ba a sake yin irin wannan ba sai a wannan lokacin sarkin wato Kano Muhammadu Sanusi, kuma zamanin Abba Kabiru Yusuf. Ku dai ku ci gaba da mana sharing, inda za mu ta fito da abubuwa inda za ku gani, don sabida ku ƙara mana ƙwarin.